Larabawa suna wata magana, suna cewa wai man shabba ala shay'in shaba alaihi. Duk mutumin da ya ƙuruciya akan abu, to akan ta yake yin furfura. Hausawa suna cewa ba a dattijan ƙwarai sai an yaron ƙwarai. Ni sunana Halhalatul Khuzai Zakariyawa Aliyu. Ni ne alƙalin City Number 2 Sharia Court, ina matsayin Principal Sharia Court Judge. Kuma ni limami ne na ɗaya daga cikin masallatan Juma'a da suke jihar Kano, wato masallacin Sayyidina Abubakar da ke Gwammaja Tagwayen Gida. To alhamdulillahi, a farko dai ni an haife ni a shekarar 1982, wato 1982, kuma alhamdulillah an haife ni a cikin birnin Kano da local government, a wata unguwa da ake kiranta Limanci. Kuma alhamdulillah na fara karatuna na farko a gurin mahaifina, Allah ya ƙara masa lafiya, kafin na kai ga shiga makarantar allo ko firamare a gurin mahaifina na fara karatu. A bacin na ɗan san baki a gurin mahaifina, sai kuma aka sani a makarantar allo, wato ta unguwarmu kenan ta gida, wato Ma'ahad Sheikh Sa'ad li Ta'limul Qur'an yan Tandu, ƙarƙashin babban malamin mu Malam Abdulra'uf, wanda aka kira da Malam Uba. To daga nan kuma na shiga firamare a Ta'adibul Aulad. To nan ina aji huɗu a Ta'adibul Aulad, sai aka canza min makaranta na kuma Fitahur Rashad ta marigayi Malam Abdulhamid Malam Yalo. Daga nan ne kuma bacin na gama wannan firamare na tafi kuma Aliya, wato ne junior secondary school a Aliya. Bacin nan daga nan kuma na tafi SAS ne, senior secondary school a SAS. To bacin na gama SAS ne, to sai na tafi legal, wanda na karanta Sharia and civil law. To bacin na gama daga nan kuma je na karanta ainihin na degree na akan ainihin Islamic studies. To wannan shine a taƙaice tarihin karatuna, wanda kuma a yanzu kuma ina karanta ainihin law a university a Nahda da take Nijar, wato garin Maradi. Wannan shine a taƙaice tarihin karatu wanda yake na nizamiya, wanda za ce daga primary zuwa ainihin secondary school zuwa ainihin university. To alhamdulillahi, shi sunan nawa wato Halhalatul Khuzai ne. To saboda haka shi sunan Halhalatu ne sunan. Shi ainihin mai sunan wanda aka sami sunansa don neman albarkarsa, wanda yake sahabi ne, wasu kuma suna cewa ainihin kuma na cikin wasu kace tabi'i, a saɓanin ruwayoyi na malaman tarihi kenan. Wato sunan Halhalatu ne. To mutane idan suka ji sai su ɗauka Halhalatu daban, Khuzai daban, sai a ce mai tagwayen suna, amma sunan Halhalatul Khuzai ne. To kuma kamar yadda kai tambaya, me ya sa min sha'awa a fannin shari'a? To alhamdulillahi, da ni na dai karanta shari'a, amma ban sa a raina cewa zan yi aikin shari'a ba, amma Allah shi yake hukunta abubuwansa. Ni da tun ina karatu, to ina kuma yin sana'o'i, gwagwarmaya ta rayuwa, domin a irin sana'o'i da mutum zai tallafa wa kansa, babu irin sana'ar da ban yi ba gwargwado, domin dai in saba da ainihin neman na kaina. Alhamdulillahi, duk wannan karatuka da na yi, tsayawa mahaifina ne ya ɗauki nauyi na duka nau'in karatuka da na yi. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Amma ya kuma kwaɗaitar da ni cewa in tashi in nemi na kaina saboda rayuwar. A lokacin ina secondary school, na yi sana'ar ɗinkin hula irin wacce ake a bakin Zozaitawa, irin wacce ake ta ɗinki kenan ta keke. Na yi wannan sana'a. Bacin nan na yi shirin carbi a kasuwar Kurmi. A shirya carbi a yi masa ƙulalen nan a gurin wani mai gida na Malam Umar Bazabarme, Allah ya ƙara masa lafiya. Na yi wannan sana'a ta shirin carbi. Sannan na yi sana'a ta ɗaukan takalmi a kaina in ringa yawo a tashoshi, tashar Ƙofar Ruwa, tashar Ƙofar Wambai, haka ina wannan tallan takalma a cikin kwali. Na yi wannan sana'a. Sannan na yi sana'ar ainihin sai da posta ta shehunai, har da ta 'yan bol. Ina yawo kasuwar Kwari, kasuwar Sabon Gari, A wa'annan kasuwanni nake yawo nake sayarwa. Duka wannan na yi ne domin me? In koyi ainihin yaya za a riƙe kaina. Ko da yanzu an ɗauki nauyina, to nan gaba ya zamto na samo wa kaina da wa'annan sana'o'i. To duka wannan ba wanda ban yi ba. Mu koma kan wancan tambaya taka, abin da ya bani sha'awa. Na karanta shari'a saboda ina da sha'awar in san ainihin wato fahimtar magabata akan shari'a addinin musulunci. Shi yasa na karanta shari'a don in san ainihin fahimta irin ta magabata, wanda wannan yana bani sha'awa. In ji an ce ga mas'ala, amma Imam Malik ga fahimtar da ya mata, Imam Shafi'i ga fahimtar da ya mata, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, kowa ga irin fahimtar da ya wannan mas'alar. To irin wannan yana burge ni inda malamai suke gwaninta da ƙwarewa gurin nuna fahimtar nassoshin shari'ar musulunci, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayoyin Alƙur'ani. Wannan ya sa min sha'awa na karanta shari'a, amma ba dan ne alƙalanci ba. Da ni karantarwa nake, ina karantarwa. Akwai wani yayana ana ce masa Alhaji Aminu, yana a kasuwar Singa. Wata rana na je gurinsa a kasuwar Singa, sai ke cewa, ah, wai ba shari'a karanta wani shari'a na karanta shi, to ba ka so ka aiki a ma'aikatar shari'a? Sai na ce, ah, idan na samu ina so. Saboda haka sai ya ce, to zan kawo maka fom ka cike in mayar. Shi ne da kansa je siyo min fom ya kawo min na cike na mayar. Bayan cikewa da shekara 2 ne sai ya kira na ya ce, to gashi na ofa ta fito. Wannan shi ne dalilin da ya sa na samu kaina a ma'aikatar shari'a. Kuma alhamdulillahi na fara daga rajistara. Ina rajistara ɗin nan na zauna a kotuna da dama kafin na kai ga zama alƙali. Na fara da kotun Kurna Shari'a Court, daga nan na tafi Ɗanbatta, daga Ɗanbatta na tafi Makoɗa, daga Makoɗa na tafi ainihin Kwanar Dimawa, daga Kwanar Dimawa na tafi Jogana, daga Jogana na tafi Takai, daga Takai na tafi Kacako, daga Kacako na taho Albasu, daga Albasu na tafi Rano, daga Rano na taho Bichi. To ina Bichi ne Allah ya kaddara cewa zan zama alƙali. Aka gayyace ni ainihin jarrabawa da za a yi ta alƙalai, kuma alhamdulillah na je na yi jarrabawa, kuma Allah subhanahu wataala ya bani nasara na zamanto alƙali a shekara ta 2013. To alhamdulillahi shari'u irin wannan suna da yawa, amma babbar shari'ar da ta tsaya min a raina kuma har yau ina alfahari da ita, wato wata shari'a ce da na yi ta akan tabbatar da ɗa. Wato mutum ne suka yi aure da matarsa wajen shekara 1.5, matan nan ta zo da ɗa, amma mutumin nan ya ke ƙasa ƙasa ya ce wannan ɗa ba nasa ba ne. Kuma ainihin duk matakan shari'a da za a bi, an bi, an tabbatar da cewa wannan ɗa ɗansa ne na halal, ɗansa ne na aure wanda shari'a ta tabbatar masa. Matar nan duk inda kake neman dangi marasa shi wanda suke ma'ana talakawa, wannan mata danginta sun kai, ba ta da yadda za ta, wanda har alfahari ya ringa yi mata, wanda kuma a ƙarshe cikin yardar Allah da taimakon shari'a Allah ya tabbatar da cewa wannan ɗa ɗansa ne na aure, kuma shari'a ta tabbatar masa da wannan ɗa. Wato abin da yake bani jin daɗi a ciki shine, ɗa ne gashi na aure, amma ana so a shegantar da shi. Idan ka shegantar da wannan yaro, gabaki ɗaya ka rusa masa rayuwarsa, da shi da duk zuri'ar da za ta zo a ƙansa, ka rusa musu rayuwarsu. Sannan ita uwar da ta haife shi, ka riskan mata da dangi a cikin a gori a cikin danginta, a kan kanta, a cikin duk zuri'ar da za ta haifa nan gaba. To saboda haka wannan tabbatar da ɗan da aka yi masa, kuma tare da jin isa da yake cewa ba wanda ya isa tabbatar masa da wannan ɗa, kuma shari'a tabbatar masa, to wannan gaskiya ina ji daɗin wannan, kuma ina alfahari da wannan. To akwai shari'u da yawa za su zo gabanka, kuma ka ji kayi kai kana kyauta zato tsakaninka ga Allah, kayi abin da yake na daidai kuma na gaskiya, kuma kana zaton cewa Allah subhanahu wataala zai baka lada a cikin wannan. To suna da yawa irin wannan shari'u. Na'am. To alhamdulillahi, wato Babban nasarar ni da nake gani a rayuwa ta gabaki ɗayanta, wallahi bai wuce tsayawar mahaifina ba. Mahaifina ya tsaya a kaina mutuƙa da gaske akan mai karatu. Wanda ni ina kasan kowane yaro akwai irin yarintarsa. Ni a yarintata na irin ƙiriniya ɗin nan, irin ba na son zuwa makaranta haka da shauransu, amma mahaifina ya ce ina shi layin fa da ya zaɓan min shewa shine in karatu. In har ba ma zan yi karatu babu ni babu shi. To kaga wannan ya nuna jajircewar mahaifina akan in yi karatu. Wanda wannan ta samun dole jima to ai ni ma ba ni da wani zaɓi face abin da mahaifina yake so. Ko sai aka samun sha'awar karatun. Ya zama tana cewa duk wa'incan lokutan da na ce maka ina fita in je ne tallan takalmi a tasha, tallan fosta, ɗinki, shirin carbi, duka wannan ba su shiga lokacin da nake karatu ba. Wani sai an tashi daga makaranta, wani kuma ranar da babu makaranta, sannan in je in yi wannan saboda yarda ainihin mahaifina ya damu da karatu, to ni ma kuma sai na zamanto haka. To kowane matashi burin mahaifinsa dama ya karatu. To idan za ka bi abin da mahaifinka yake so ka yi, to lalle za ka zamanto ka hau kan layin da ake so. Saboda haka matasa in dai sun ba da muhimmanci ga ilimi, to in Allah ya yarda za su kai gacin da suke so, ko su ba kowan kowa ba ne. In dai an ba wa ilimi muhimmanci to za a zama kowa insha Allah. Wallahi babban abin da yake bani ƙaimi a rayuwata, yake sa in zabura, bai wuce in sa wani abu a gaba. Ina so in yi misali na abin da ya shafi shari'a. Wata shari'a ta zo gabana tana da sarƙaƙiya. Wato shari'a ce wacce take mai rikitarwa, mai sarƙaƙiya. To idan irin wani shari'a ta zo gabana, murna nake, ina jin daɗi. Ka san dalili? Saboda an bani wani assignment na cewa je ka kai research, je ka kai bincike. To ni kuma zan tafi research, in tafi bincike, in takure kaina. To wannan takure kan nawa da zan yi na ya binciko in gano menene hukuncin wannan matsalar, ya za a yi a warware ta, to na ƙara wa kaina kuma wani ilimi. Knowledge ya ƙaru. Sannan kuma wanda duk ya zo a bayana yake neman warwarewa ta wannan matsalar, to dama ni ina da bincike da ni akan ta, zai zama to na bashi wannan bincike. Ni na amfana kuma na sauƙaƙe wa 'yan bayana wanda ya nemi wannan warwarewa wannan matsala a gurina. To wallahi ba abin da yake ƙara min ƙaimi irin wannan in ji cewa ga wani kes ya zo gabana mai sarƙaƙiya, to murna nake da shi domin zan ƙara kaina knowledge. So alhamdulillahi, matasa, shawara ta ga matasa, su tsaya su riƙe gaskiya. Su tsaya su riƙe gaskiya, amana. Wallahi duk saurayin da ya tsaya ya riƙe gaskiya tun a ƙuruciyarsa, to ya gina wa kansa rayuwa mai kyau ta har abada. Duka halin da muke ciki a yau saboda ainihin rashin matasan ba su riƙe gaskiya ba. Ko da ka ga wasu manyanka suna wani abubuwa na ba daidai ba, to koma ka kalli ƙuruciyarsu. Da sun tsaya akan wannan gaskiya tun a ƙuruciyarsu, to ba za su zamanto ainihin yadda suka zamanto lokacin da girma ya kama su ba. Larabawa suna wata magana, suna cewa wai man shabba ala shay'in shaba alaihi. Duk mutumin da ya yi ƙuruciya akan abu, to akan ta yake yin furfura. Hausawa suna cewa ba a dattijan ƙwarai sai an yaron ƙwarai, ba a dattijan banza sai an yaron banza. To saboda haka rayuwar ana gina ta ne tun daga ƙuruciya. Idan aka riƙe gaskiyar, aka riƙe wannan gaskiya tun a ƙuruciya, to ita ce za ta tafi. Kuma amfanin wannan ba fa ya tsaya kanka ba ne ba, domin new generation da za su zo, ku ne za ku zamanto leaders, shugabanni nasu. To saboda haka kyakkyawan jagoranci, shugabanci shi yake haifar da al'umma ta gari. Saboda haka samari su riƙe gaskiya, kuma samari su jure wahala a yayin ƙuruciyarsu. Kar su ce irin samun dare ɗayan nan. Idan ka ji an ce mutum ya zama wane, to wallahi ba haka ya zama ba. Sai da ya bi matakai, matakai, matakai na rayuwa har ya zamanto inda ya zama. Za ka su juriya Da haƙuri da sannu-sannu da gaskiya, in samari suka riƙe wannan, to alhamdulillahi, abin da zai zo nan gaba abu ne wanda za mu gode wa Allah a kansa, kuma al'umma ta hau kan saiti.